Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dalal. Wannan marubuciya na Hafsat, wacce aka fi sani da Mai Soso, ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Zahiri an yi haka, ɗiyar albarka. Kin shayar da Habibullah da Hafizullah kusan kwanaki nawa ne ma? Idan ban mance ba, suna jariran. A lokacin bayan kin haihu Habib mun dawo gida, ruwan mama bai zo miki ba, Saifuddin ya hiddo kuɗi aka siyo madara aka dama wa Habibullah. Daga nan ma ciwo ya dawo sabo, ashe naƙudar Hafizullah ce. To bayan kin haihe shi sai jijjiga ta zo miki, kin sha wahala ainun har ta kai kin yi jifa da Hafizullah. Hajiya Maimunatu ta rintse idanu tana hawaye yaɗi da jijjiga kai tana salati. Gwaggo, ki bar zancen nan. Hadizalo ta faɗa tana zubar da hawayen ita ma. A'a Gwaggo, ci gaba, ina son ji. Dan Allah kar ki ɓoye min komai. Gwaggo ta face hanci tana mai ci gaba da cewa, to sai likitoci suka shiga baki taimakon gaggawa, aka duba Hafiz. Aka ga buguwar ba ta yi masa komai ba, sai dai kwana biyun da ya yi da jini bayan kin haihu, bayan kin haifi tagwansa, da jijjigar da kika yi da wasu bayanai dai da likitan ya faɗa. Shi Hafiz sai ya zo da ciwon zuciya. Dan gaskiya har ranar da za su karɓe su ma sai da aka kai shi asibiti. Gwaggo, me yasa aka karɓe su? Maimunatu, dole a karɓe su. Tunda kin ga matsala kika samu har ta kai ki kan yin jifa da su karo na biyu kenan. Akan kuma idanun baffannin shi Saifuddin da ƙannen mahaifiyarsa mata. Matsala ce da ta samu ƙwaƙwalwarki da tunaninki. Tunda kowa mance shi kika yi, yaranki kike jifa da su bayan an dawo gida kina ba su mama. Shi kanshi Saifuddin idan ya zo ganin ɗaukar abu kike ki jefa masa. Hauka dai na yi sosai, Gwaggo. Ya albarka, ki gode wa Allah domin kin sha jinya gaskiya. Domin ni da ƙannen mahaifiyarsa muka yi shawara kan lallai ya ƙaro aure. Idan yaro ya isa yaye, ya ba wa matar shi ko ita ta shayar da shi, domin kin gani na manyanta ba zai yi na shayar da su ba. Ga kike babu dama sai a cutar da su. Shikenan sai aka ce akwai ƙanwarsa da ta yi aure da daɗewa bata taɓa haihuwa ba. Nan muka yi shawara kan sai a bata ɗaya ita ma. Ziyadatu? Ziyadatu? Hajiya Maimunatu ta tambayi Gwaggo tana mai goggoge hawayen fuskarta, tabbas ita ce ko. To dai gaba ɗaya sai aka ci gaba da basu madara. Da akan kawo su nan ɗin idan kina bacci a sakala musu maman su sha. Idan kika farka sai ki ta bori kina fashe-fashe. Daga ƙarshe ma duk sanda za a kawo su ko idan shi Saifuddin ɗin ya zo sai abin naki ya yi tsamari. Ki wuni kina kuka ba kya son ganin su baki ɗaya. Har kwana yake a bakin ƙofar gidan nan sau ba adadi, yaron kirki. Na kira Alhaji Aminu na ce ya nemi manyan Saifuddin ɗin kan ya sawwaƙe miki domin aure ba zai yiwu a haka ba. Da ƙyar dai ya iya shikarki. Shika ɗaya ya miki, yara kuma aka ba wa Ziyadatun Hafiz. Shi kuma Habib wata gwaggwansu ta karɓe shi. Ba su shekara 2 ba Saifuddin ɗin aka ɗaura mishi aure da wata ɗiyar abokin babansa. To yarinyar kirki dai wallahi ita ta ci gaba da shayar da Habib har Allah ya taimaka aka yaye shi. Shi kuma Hafizullah ya ƙi amsar maman Ziyadatun. Har wajen mutane uku duk ya ƙi amsa, sai madara suka ci gaba da bashi. Da ƙyar yake iya karɓar maman, da ya karɓa zai saki. Ina ga sau biyu aka ce ya sha na ita Ziyadatun. Da ke Allah ya sanya mai garin jiki, mai garin jiki ne kuma mai kwana a gaba ne, sai Allah ya raya shi. Da a nan garin Kanan ita Ziyadatun take, kullum sai ta kai Hafiz wajen Habib. Har suka taso suna tafiya da magana. Sun yi sa'ar mariƙa gaskiya, sun riƙe su da amana, duk sanda za a kawo su wajen ki to fa ranar ke ba lahiya, kin ta yage-yage kina doke-doken abubuwa. Ganin hakan ya sa na ce Saifuddin ya daina kawo su, nan gaba za su kawo kansu idan sun yi wayo. Gida da komai haka Saifuddin ya bamu a Kano kan mu koma, na ce a'a, ya dai bar mu nan ɗin har Allah ya baki lafiya ki koma ɗakin ki idan kin amince. To ana haka jikin Hafiz sai ya matsa, lokacin yana shekaru 4 ne ko 3. Ba zan mance ba Saifuddin ya ƙara zuwa yana sanar min kan su Ziyadan za su bar ƙasar kuma da Hafiz za su tafi, zai dinga ganin likita a can.
To haka aka yi suka tafi ƙasar Morocco, a can ya zama hafizin gaske, har ya haddace Ƙur'ani cikin ƙanƙanin shekaru. Ko nawa ne ma na manta, amma duk hutu sai ya zo shi wajen tagonsa, shi ma tagon yakan je wajensa, to haka dai suka ci gaba da rayuwa. Shi Hafiz na can ƙasar, shi kuma Habib yana nan har Allah ya azurta mariƙiyarsa da haihuwa ita ma. Ta fara haihuwa, ‘ya'yanta ko nawa ne an faɗa na mance don mun je raɗin sunan ma. To shi dai Habib yakan zo nan ɗin a ɓoye don kar ki gani. Shi kuma Hafiz yana can yana ganin likitoci. Sun zagaya ƙasashe da dama, ita ma mariƙiyar tasa na neman haihuwa, daga ƙarshe ma dasa mata aka yi ta haifi mace. Bayan Hafiz ɗin ya girma sai suka koma ƙasar Turawa, kuma nan ma aka kuma dasa mata wani cikin ta sake haihuwar mace. An ce ba ta ƙara zuwa an dasa mata ba, yaran nata na nan ƙanana guda biyu. Shi Hafiz gaskiya saboda yanayin raunin zuciyarsa ba a so ya ga halin da kike ciki. Shi ya sa mahaifin nasa ya hana kowa ya kawo shi wajenki. Ni ma kuma na goyi bayan hakan, ganin shi ɗin ba mai lahiya ba ne. Amma dai Habib har wasu ya saka a ɓoye suke duba lahiyarki idan kin fita. Sannan shi mahaifin nasa yana mana aike gaskiya sosai, ya sama wa wannan ɗan wato Malam Bala aiki a cikin birni, sannan mariƙan Habib da Hafiz ɗin suna ƙoƙarin aiko kayan abinci da suturu a kawo maki. Hajiya Binta mariƙiyar Habib wallahi har kayan abinci da kuɗi a ɓoye take bayarwa a kawo. Amma dai Hafiz saboda yanayin ciwonsa shi bai ƙara sanya ki a idanunsa ba. Habib ya ce min saboda haka ne ma yake fushi da su duka kan ɓoye masan da ake. Amma yanzu alhamdulillah za a yi ta baki dafa'i, ki ci gaba kuma da shan magungunan ki na asibiti. Lokaci na ƙara duba ki. Ga sauka ana miki, da yardar Allah komai ya zo ƙarshe. Saifuddin ɗin ma ya ce za su zo idan kika huta. Nake jin har Hafiz ɗin ma dan an ce ya kafe sai ya dawo ƙasar nan. Ki gode wa Allah Maimunatu, yaranki nutsatsu ne, sun tashi a hannu na gari. An riƙe su kamar 'ya'ya, ba su yi maraicin uwa ba, sun samu uba na gari jajirtacce. Habibullah babban lauya ne na fannin shari'a, shi kuma Hafiz ɗin an ce dakta ne na ilimin fannin kwamfuta. Alhamdulillah. Hajiya Maimunatu ta matse hawayen farin ciki, "Gwaggo, shekarar su nawa yanzu?" Ba su kai 30 ba, amma dai a ɗebe namu na Hausa mu ga. Ta shiga ƙirgawa da hannu tana lissafi, can ta ci gaba da cewa a turance 28 suke, a ɗeba na Hausa sun yi 29. Allah ya raya su, amin ya rabbi amin. Gwaggo, kina ganin za su yafe min? Yafewa wacce iri? Me kika yi musu? Ke ɗin da ba a sane kike komai ba? A haihuwar tasu fa kika haɗu da wannan lalurar. Ɗiyar albarka, to gwaggo ku yafe min, babu abin da kika mana ɗiyar albarka. Sai dai ma in ce da ke ki yafe. Ki yafe ni saboda ni ce na ba da shawara a ɗauke su, a kuma raba auren naku zuwa sanda za ki warware. Hawaye ta shiga gogewa tana salati sai da ta yi kukanta mai isarta. Sannan ta ce da gwaggo, "Gwaggo, shawarar da kika ba su ita ce wadda ta fi dacewa, ko ni ce nan kwatankwacin hakan ya faru da wani nawa, shawarar da zan bayar kenan. Alhamdulillah, Allah na gode maka, Allah ka yalwata wa bayinka lahiya ingantacciya. Allahumma amin ɗiyar albarka. Hadiza, sauke ruwan wankan nan ki sirka ki kai mata bayi. Ɗiyar albarka, tashi ki wanka ko kya ji daɗin jikinki, ki zo ga tofi malam ya aiko almajiransa. Idan kin ci abinci kuma ki haɗiyi magungunanki. To gwaggo, bata musa ba ta miƙe ta zura hijabi ta cire kayan jikinta ta ɗaura zani. Hadizalo ta kai mata ruwan wankan. Ta shige ta fara wanka tana yi tana hawaye. Madrid. A natse ya ƙarasa fakin ɗin motar a parking lot. Ya shige ɗakin. Ya shige cikin gida bakinsa ɗauke da sallama, "Ka dawo Hafiz?" Duk kowanne ya shiga. Na dawo ma. Eh, kowanne ya yi. A daren yau ma za a sa su a jirgin da zai tafi Lagos direct. Masha Allah, ka ga ai mun samu sauƙi, sai 'yan kayayyakin da suka rage kawai. Yaya kuwa ya kirawo ka? A'a. Ok. Wani abin ya faru ne? Murmushi Hajiya Ziyada ta tana mai girgiza kanta. Abin farin ciki ne, na san ko shi bai gaya maka ba. Habibullah zai gaya maka. Murmushi ya kawai yana addu'ar Allah ya sa mafarkinsa ya zama gaskiya. Dan kwanakin nan sai ya ta mafarki wai sun haɗu da mahaifiyarsu. Ga abinci a dining, kar ma ka soma ci min ka ƙoshi don sai ka ci. Dining ɗin ya nufa ya zauna ya ɗebi abincin a plate yana ci. Yana kammalawa ya haye sama.
Wanka ya yi ya zura doguwar rigar jallabiya, kwanciya ya yi a kan gado bayan ya kunna karatun Ƙur'ani. Ƙira'ar Sudais sai tashi take. A hankali yake bin Sudais ɗin daki-daki daki-daki. Cikin haka wayarsa ta yi ƙara. Hanzarin ɗauka ya yana mai tsaida karatun. Wa alaikas salam. Lafiya ƙalau, ya naka? A'a, bai kira ni ba. Oh, i na kai kayanmu ne airport. Mu sai Monday za mu taso insha Allahu. Mu sauka a Lagos sai mu taho Abuja, kuma ma za ta karɓi saƙo wajen ƙawarta. Washe gari sai mu taho Kano. No, banda Papa. Shi Luxembourg zai tafi, sai daga baya zai biyo mu. Me ka ce? Miƙewa Hafiz yana dafe saitin zuciyarsa, hawayen da yake ƙoƙarin maida su suka shiga zurarowa. Zubewa ya ƙasa saboda gaba ɗaya jijiyoyin jikinsa sun saki. Bakinsa na rawa ya shiga tambayar Habib. Kana jiyo muryar Habib ɗin yana ta kirawo sunan Hafiz? Bros, kai Hafiz, Hafizullah ba dai jikin ba ne ko? Ina Hafiz ai cire wayar yayi daga kunnensa ya dubi gabas ya sujjadar godiya ga Allah. Hello, ina jin ka bros. Sorry, sujjada ne. Ka san ina ta mafarkai kusan yanayin hakan. Alhamdulillah ya Allah. Wallahi alhamdulillah, Allah ya ƙara ba ta lafiya. Amin. Shikenan, bari na barka ka huta. Ok, godiya nake. Har Hafiz zai cire wayar a kunnensa Habib ya shiga kiransa. Bros, kar ka katse. Ok, ina jin ka. Maganar yarinyar da nake gaya maka ina ji, ina son ta sosai amma kuma na kasa gaya mata. Ranar nan fa da niyyar faɗa mata na je, amma muna haɗuwa na duburbirce. Na tsari cewa wata nake so, ta zan gaya mata? Yanzu kai yaya kake ganin za a yi? Hafiz ya shiru yana nazari, can ya ɗan yi dariya. Tana da saurayi ne bayan kai? No, ta ce sun rabu tuntuni. Well, kawai ka gaya mata, ai ba za ta taɓa rejecting ɗinka ba. Ta ce tana son mai kyau kamar ni, ɗan gayu irin wani cousin ɗinta. Da ke na ba ta labarinka sai ta ce tana son mara magana wanda baya shiga harkar mata kamar kai. Guy, zan iya canza yanayin ɗabi'ata saboda yarinyar nan? Ka ji? Ka isa ka canza? Ka isa ka canza yadda Allah ya yi ka akan mace? Bros, you cannot, kada ma ka fara. Look, kawai ka koya mata yadda za ta so naka halayyar. Tsoro nake kar ta suɓuce min. Dariya Hafiz ya kawai yana maida side lamp zuwa dim. Shikenan, duk yadda ake ciki zan maka magana, idan kuma ka zo ma shikenan sai na haɗa ku. Ko na aika ka ka tsara min ita. Tsara? In ce da ita me? No, ni ban da ilimi a irin wannan fannin. Ai na ma fasa, dan tsaf za ka kore min ita. Zuwa za ka yi kai ta muzurai kana danna waya. Murmushi Hafiz ya sake yi bai ce komai ba, dan dama ko da a fili ne hakan ce ke faruwa. Shi murmushi ne kawai nasa, Habib kuwa akwai magana. Shi yasa mutane sun fi sabawa da shi tun suna ƙanana. Shi kuwa Hafiz an fi son sa saboda ba shi da ƙiriniya ko kwaramniya. Sai da Habib ya gama tsokanarsa cike da farin ciki suka yi wa juna sallama, kowanne zuciyarsa tarwar da farin ciki. Daɗin fara samun lafiyar mahaifiyarsu da tun haihuwarsu ba ta samu lafiya ba sai yanzu. Kano State. Tun da safe Dalal ta shiga shiryawa, ta wanke kanta da favorite shampoo and conditioner set ɗinta na strawberry da ta taho da su daga Madrid. Ba ta yi wata kwalliya ba, can riga da wando ta sa, ta ɗora doguwar riga baƙa a kai, ta yafa mayafin a kanta. Ta ɗan shafa hoda sama-sama, sai green tea lipstick ɗin da ta shafa a leɓɓanta. Saboda laushi da santsin da suke ƙara wa leɓe, ga kuma lafiyar fatan leɓe da lipstick ɗin yake gyarawa. Ta shafa turaruka sannan ta sauka ƙasa, tare suka ci abinci da Ummi. Habib ne waje yana jiranta a mota, Ummi ta riƙo hannunta suka fito. To sai kin dawo, Allah ya kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya. Ta ce da kun shiga jirgi, ki yi saurin mata message, za ta aika direba a ɗauko ki. Allah ya kiyaye ya tsare, a gaida su duka. To Ummi, insha Allah. Dalal ta faɗa tana mai sake kai mata sumba a gefen kumatu. Sai da Ummi ta yi da gaske da kanta ta zura Dalal a mota tana mai sake mata addu'a. To sai ka dawo Habib. Hayati, Allah ya tsare. Habib ya ja mota suka fita, gudu yake sosai akan titi da ke safiya ce babu motoci sosai. Sai da suka kusan shiga airport sannan ya rage gudun da yake yana mai ƙara sanyin na'urar da ke busa sanyi. Dalal.
Ya kira sunanta cikin wata iriyar murya. Na'am, ta amsa shi tana mai ci gaba da danna wayarta. Magana nake so mu yi. Ajiye wayar ta tana mai juyawa ta kalle shi, me kika ɗauki matsayina a wajenki? Ki yi haƙuri da kalaman da za su fito daga bakina. Na yi haƙuri na tsawon lokaci, zuciyata ta gaza haƙurin rashin shaida miki. Na yi magana da ƙanina ma a kanki, shi ma ya ce na gaya miki kawai. Menene na ɓoyewar? Gaba ɗaya maganganunsa sai suka nemi dagula mata lissafi, musamman da ta gano ƙanin da yake nufi. Twin ɗinsa Hafiz ne na Spain. Wane ƙanin naka? Bakinta ya yi suɓutar tambayar shi. Na Morocco, twin brother na ne. Hafizullah da yake wajen aunty ɗinmu a Spain. Ajiyar zuciya ta sauke ta ƙaƙaro murmushi tana ɗan lanƙwasa yatsunta. Gaba ɗaya tunanin Hafiz ya shiga zagaye mata ƙwaƙwalwa. Tambayoyi ne suka shiga ta mata a kai. Kalaman da Habib ya faɗa ne suka dawo da ita daga duniyar da ta tafi. Dalal, what are short of describing how beautiful you make me feel. I just want to let you know that you own all my heart. Ina son ki, ina son ki sosai. Na gano hakan tun kwanakin baya da nake ta tunanin ki. Dalal, ki ce wani abu. Za ki amince ki karɓi ƙoƙon barar soyayyar yayanki? Idan ma baki amince ba, ki gaya min yanzu, kar ki ji komai. Babu abin da zai raba zumuncinmu. Dan baki amince ba. Ki ce wani abu. Don masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.